There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 26 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1441, wanda ya daidai da 19 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2020 ko? To bayan tsawon lokaci wanda an ka tafi hutun azumi da na sallah, gashi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya sake maishe mu don ci gaba da tafsirin littafinsa. Mun yi azumi, an yi sallah. Mun gode ma Allah da yake an yi su lafiya an ƙare lafiya. Muna roƙon Allah ibadodin da mun ka gabatar cikin watan azumi da abin da ya biyo baya, Allah ka karɓa mana inda mun kai daidai, inda mun kai kuskure kuma muna roƙon Allah ya gafarta mana. Mun gode ma Allah kamar yadda nace an yi lafiya an ƙare lafiya, duk da yake an samu matsaloli masu yawa cikin watan azumi da kuma bayan azumin ko an samu matsaloli. Babbar matsalar da an ka samu shine shugabannin da an ka samu masu tare addini. Ita babban matsalar da an ka fuskanta. Abin bakin ciki, Ramalana na kamawa wai sai ga umarni daga wata ƙungiya ta Jama'atu Nasrul Islam, wai ta hana tafsiri, ta hana tarawihi. Yanzu JNI in ta hana tafsiri, ta hana tarawih, me za su samu? Eh? Sannan duk tarawihi da tafsirin da musulmi sun kai, ashe JNI na sa su? To abin da baka sa ba kana cewa ka hana. Na biyu kenan. Sannan na uku, haƙƙin JNI ne ta hana tafsiri da tarawihi? Ina JNI ta ga wannan dama? Me JNI? Jama'atu Nasrul Islam ƙungiya ce ta addini. Duk musulmin Najeriya a membobin JNI? Ni dai ba memba nake na JNI ba. Madalla. Ni ba da cikin JNI. Don haka jama'a, ƙungiyar addini ya za a yi umarnin ta baya kuma ya shafi wanda bai cikinta, wanda ba ma ruwa ne? Ni ba ruwana da JNI whatsoever. Ba abin da ya haɗa JNI, ni ba ɗan JNI ba ne. Kuma su JNI sun san da haka nan. Jama'a, me bambancin JNI da sauran ƙungiyoyin addini? Babu, duk ƙungiya ce. JNI hukuma ce? Mu sannin mu hukuma ke ba da doka. Tsakaninku da Allah, JNI tana daga cikin hukumomin da ya kamata su ba da doka, da ya kamata su yi doka Najeriya? To mu tambayar mu, ina JNI na samu wannan dama na sa doka? Mu JNI mun hana tafsiri, mun hana tarawih, ina sun ka samu wannan dama? Wannan maganar banza ce. Maganar JNI ce sun hana tafsiri, sun hana tarawih, maganar banza ce, maganar 'yan sanda ce. Ba ta da wata kima wannan maganar. Ba aikinsu ba ne, kuma ba su da hurumi. Ba inda JNI matsayinta na ƙungiyar addini ta ga huruminta dakantar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta al'ummarsa. To in JNI ta ce ta hana tafsiri, ta hana tarawihi, manzon Allah shi ko ya ce aje ayi tafsiri, ayi tarawihi. Umarnin manzon Allah za mu bi ko na JNI? Wai JNI wai? Kaga wannan zancen banza ne jama'a. To yana ita babban matsalar da an ka fuskanta cikin azumi, wanda kafinta wasu wawayen gwamnoni, su kuma wawaye waɗanda ba san ciwon kanunsu ba, sun rufe garuruwa, sun hana sallah. Na faɗi, na maimaita, koyo zan sake maimaitawa, kuma gobe in maimaita, banda gobe in sake maimaitawa. Duk wanda ya hana sallah, in kunne ne yayi ja kamar kosai, baya da hujja. Da malami da shugaba, duk wanda ya ce na hana sallah masallaci, maza su zauna gida su yi sallah. Na rince muku da Allah wanda ya halicci rayuwa, baya da hujja. In ko yana da hujja, ya zo ya kawo. Sai dai shirme, sai dai shubuhohin banza, amma dai hujja wagga ta shari'a babu ta. Da shugabanni da munafukan malaman da ke kariyarsu, duk munafukan Allah ne, duk ƙarya suke yi.
Ba wanda adda hujja na hana zuwa a zo masallaci a yi sallah. To in an ce saboda corona, taron da ake yi masallaci yana haifar da corona, tsakaninku da Allah gwamnatanci corona ta ƙare Najeriya? To gashi nan duk an buɗe masallatai, me faru? Ashe ya nuna can da an ka rufe shegantaka ce, izgili ne an kawa Allah. Don haka mun basu da Allah, Allah ka kama waɗanda na yi ma addinin ka izgili. Izgili ne. Izgili ne an kawa addini, kuma na rince muku da Allah, Allah ba zai ƙyale wannan ba. Ku bari ku ga abin da zai biyo baya. Wallahi Allah bai ƙyale wannan izgili da an kawa addini. Shedanci ne an kawa addini. Shikenan don sallah ba ta dame ku ba sai ku hana musulmi Allah sallah. Mafi yawan gwamnonin nan da na hana sallah, ku zo ku binciki tarihinsu, dama sallah ba ta dame su ba, ba ku sallah in ba cikin mutane suke ba. To shikenan tunda kai arne hake kafirin Allah baka sallah, sai ka hana musulmi Allah yi. Tunda sallah ba ta dame ka ba, to mu ta dame mu. Sannan ka hana mu ne matsayinka nawa? Ubanka aka wa sallah ko ubanka ya samu balle ka ce ka hana mana? Ka hana sallah kaiwa? Sallah jama'a haƙƙin shugabanni ce? Ba haƙƙin shugabanni ba ce. Haƙƙin Allah ce, Allah ce shi ya ce a je a yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, hadisai suna nan birjik waɗanda ke nuna wajibcin musulmi maza su tafi masallaci su yi sallah, kar su tsaya gida inda ba da lalura ba. To ina lalura ce? Corona lalura ce? Corona ba lalura ba ce ya ku jama'a. Tun da yanzu da maƙiyi da masoyi, da mai son gaskiya da maƙiyi gaskiya, kowa ya gano corona shegantaka ce kawai. An dawo ma magana su Bello Yabo, duk an ƙiya an dawo. Corona shegantaka ce ya ku jama'a. Duk Najeriya wanda ya ce muku ya ga mai corona, wallahi ƙarya yake, ba wata corona illa ƙarya. Ƙarya ce Yahuda sun ka shirya. Allah ka tsine mai Yahuda albarka. Shikenan Yahuda zai zo su rikita mu farilla ta Ubangiji, wani shashasha sakarin banza maƙiyi Allah munafiki ya ce mu bari. To ko hana sallah. Kaji. Duk wanda ya hana sallah, Allah ka san waɗanda sun ka hana sallah, Allah kakkai musu ɗahiri, Allah ka kama su. Waɗanda sun ka hana sallah da gangan, Allah ka kama su. Don haka ina tabbata muku ya ku al'ummar musulmi, wannan umarni da JNI ta baya, wannan umarnin banza ne, baya da hurumi ga addinin musulunci. Baya da hurumi ga addini, baya da hurumi gwamnatance. Mu musulmi babban kundinmu shine Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka yake ko ba haka yake ba? A sunna ta manzon Allah akwai wani komi girmansa cikin musulunci, wani shugaba na musulunci da an ka ba dama ya kayar da sunna ta manzon Allah, ya ce ya hana sunnar Manzon Allah? Tarawihi ta tabbata ga sunnar Manzon Allah ko ba tabbata ba? Manzon Allah ya umarci al'ummarsa, ya kwadaitar da al'ummarsa ga yin tarawih ko bai kwadaitar ba? To wane shugaba ne ya manzon Allah girma da zai cewa a bari kuma a saurare shi? Babu shi. Don haka wannan maganar banza ce addinance. To mu dawo gwamnatance, dokokin da aka gare mu, sanin mu su wane ne ke yin doka? JNI na cikin ƙungiyoyin da an kai da musu yi doka? To da wani dalili JNI za ce mun doka ce ta hana mana sunna ta manzon Allah? JNI kun ji kunya. Kamata ya matsayinku na ƙungiyar addini a ce kun taimaka, kun raye sunnonin annabi, ba ku hana sunnar Manzon Allah ba. To kun hana tarawih, kun hana tafsiri, me kun ka samu? Yan kuɗin da Yahudu za su ba ku nan za ku samu su, nan za ku barin su. Ku tai can ku iska mahushin Allah. Duk wanda ya faɗa da sunnar Manzon Allah, wallahi ina tabbata muku sai Allah ya kama shi. Don haka mun yi Allah wadare da abin da JNI ta yi, mun yi Allah wadare. Kuma an ka samu wawaye daga cikin malamai suna cewa yayi daidai, ƙarya suke yi, munafukai ne. Mun ƙalubalance su zo su kawo hujja. Cewa wai abin da duk umarnin da shugaba ya bai ko ya saba ma Allah abi, wannan ai maganar banza ce, kowa ya san maganar banza ce. Wa yayi umarni, wa ba da umarnin cewa ka bi wani akan sabon Allah? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisai suna nan ingantattu birjik, inda ya ce da'a da wacce ayi da'a ba shi manzon Allah ba. Allah ya ce annabi ya bayyana cewa ya shugabanni da'a ko? To sai manzon Allah ya bayyana mana cikin hadisai ingantattu cewa da'ar da anka ce kuwa shugabanni fa, idza amarukum bil ma'rufi, in sun umurce ku ne da aikin alkhairi. Amma in shugabanni sun kai umarni a gaban kansu wanda yake ya saba ma umarnin Allah ko na manzon Allah, manzon Allah cewa ko saurare su kan mu yi.
Ko saura ba mai musu da'a, ko saurare su manzo Allah ya ce kan mu yi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wata runduna ta yaƙi, sai ya jagorantar da wani akan su, ya ce su yi mishi da'a. Wa ya sa wannan jagoran? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau duk tarayyar Najeriya da sarakunan gargajiya da shugabannin siyasa da duk wani mai ansa shugaba, akwai wanda zaka kwatanta shugabancinsa da wannan jagora da manzon Allah ya saka? Babu shi. Manzon Allah ya sa shi kuma ya umarci ƴan tawagan nan su yi mai da'a. Suna cikin tafiya sai sun ka saba mai, sun ka saba, sun ka bata mishi rai. Hadisin nan cikin Sahih Bukhari. Sun ka bata mishi rai, ya ce ku te ku yo itace. Sai sun ka zo sun ka yi itace, sai ya kunna wuta, wuta ta kama balbalbal. Yace to kun san manzon Allah ya ce ku yi min da'a ko? Sun ka ya ce to ku shiga. Su da batun shiga kada laifin ya zama musu biyu. Ɗazu sun ɓata mai rai kuma yanzu ya ce su shiga wata sun ƙi shiga. Sai wani matashi daga cikinsu, kasan matasa sun fi kyawun ra'ayi. Wani matashi ya ce ya ku jama'a, saboda gudun wuta fa ya samu kai imani da manzon Allah. Yaya wani zai umarce mu cewa mu shiga wuta? Ya ce ni kam wallahi ba zan shiga ba sai na tambayi manzon Allah, in ya ce in shiga sannan in shiga. Saura sun ka ce matashi da gaskiyarka. Ƙarshe ƙarshe sun haƙi shiga. Bayan sun gama abin da manzon Allah ya tura sun dawo, sai sun hakwashi wannan labari sun ka ba manzon Allah. To albishirin kowa ya buɗe kunnen sai ya saurara. Da sun ka faɗa ma manzon Allah ga abin da ya gudana tsakaninsu da shugaban da annabi ya samu su, wace amsa manzon Allah ya ba su? Yace law dakhaltumuha lama kharajtum minha abada, innama da'atu fil ma'rufi. Da kun yi arziki, da kun shiga wutan nan da shugaban ku ya ce ku shiga, da ba ku fita da cikin ta har abada ba, kenan da tazarci za ku yi ko lahira wuta Allah zai sa ku. Sai annabi ya ce innama da'atu, me ma'anar innama? Adatu hasirin. Ai abin sani kawai da'ad da an ka ce ku yi musu fil ma'ruf, ga ma'ruf. Soke sunnar Manzon Allah, ka ce ka dakatar da sunnar Manzon Allah yana cikin ma'ruf. Ha! To ina je ai na ga hurumin soke sunnar Manzon Allah tarawihi. Don haka wannan maganar banza ce ya ku jama'a. Allah shi wa mutanen Kabi da mutanen sauran jihohi albarka, har na Sakkwato sun sa kafa sun yi fatali da wannan, sun tai sun yi tarawihin su. Tarawihin ku insha Allah karɓaɓɓiya ce wurin Allah. Wannan doka dokar banza ce. Shugaba in dai na musulunci ne, to abin da an ka ce ya ba da umarni ga abin da ya daidai da umarnin Allah da manzon Allah, wannan ala ra'su wal aini. Amma ka ce muna ga wajibi da wanda Allah ya wajabta akan mu, ko ga sunna wanda manzon Allah ya sunnanta ka ce kan mu yi, wallahi mu ko sauraron ka ba mu yi. Ina fatar kun fahimta. Don haka hikimar wannan magana yanzu waccan ta wuce, ko da gobe ana samu wata ku karya wannan doka. Ba shine laifin Bello ya ba ce yayi khuruji, a baccewa na yi khuruji a ce na zan Kirista. Ko ba aikata annan ba? In dai sai an wa shugaba da'a ga sabon Allah, ni wallahi dama ban shiga ba balle a ce na fita. Khuruji ba fita ba, wallahi ni dama ban shiga ba. Duk shugaban da ya saba ma Allah wallahi kai tsaye zan saba mishi. Don haka ni dama ban shiga ba, ni ba khuruji ne ba, ni dama ban tare da ku ga nan. Ina fatar kun fahimta. To wa'annan suna cikin matsalolin da an kai fama da su cikin azumi. Sai shedancin da shedan ya kawo cikin watan azumi, wasu kamar ba su azumi jama'a. Annabi ya yi umarni, azumi ba wai kamewa daga cin abinci da shan abin shi ba da shan abin sha ba kawai, kamewa ne daga duk abin da ke sabon Allah. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Da yawa mai azumin da bai da komi na ladar azuminsa illa yunwa da kishin ruwa. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mi manzon Allah ke nufi da wannan magana? Wani mai azumi ne wanda manzon Allah ya ce ya tashi tutar babu, in bancin yunwa da yene da ita da kishin ruwa bai da komi lada ko ta ibbiya bai da wurin Allah. Wani irin mai azumi ne? Mai azumi mutumin da yayi ni da azumi amma kuma yayi ne yana saba ma Allah. Don haka in dai kana son azumin ka ya zan karɓaɓɓe wurin Allah, ka samu ladar azumi, to wajibinka ne ka kama gaɓuɓuwanka gaba ɗaya daga sabon Allah. Kayi ne kana azumi jama'a, baka ci abinci baka sha abin sha baka sadu da iyali ba, amma kayi ne kana giba, kayi ne kana ƙarya, Ka yini kana sauraren kaɗe-kaɗe, to wannan azumi suna ne null and void. Azumin ka baya da lada. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba in ji ni ba. To saboda wannan shedanci na corona da abubuwan da na haifi sababiyar corona, wasu maimakon su kashe yinuka da daruruwan azumi ana zikirin Allah, ana karatun Alkur'ani, ana istighfari, ana hailala, ana tasbihi da sauran abubuwa na zikiri, sun kashe yinukan Ramalana ga giba. Mafi yawa giba. Kuma wanda an kafi cin namansa cikin watan azumi shine Bello Yabo. Haka ne ko ba haka bane? Ai Bello Yabo ya ce kaza, ai Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo ya koma shi kaba shine Qur'ani. Eh? Cikin watan azumin nan Bello Yabo shine Qur'anin wasu. Masu wa'azi su diran ma Bello Yabo, masu rubu ƴan yara masu rubutu ga Facebook a rubuta ƙarya game da Bello Yabo. Babu abin da ba a ce ba cikin wannan watan na azumi. Ni kallo ɗaya nika ina mamaki, mutanen nan suna azumi ko ba su yi? Ba abin da ba a ce ba. Ina fatar kun fahimta. Tun fara azumi ake bugo, malla an ce an kama, in ce ba wanda ya kama ni. Ashe wai kamun, ka san Bature na cewa under every smoke there must be fire, ko? Inda duk kaga hayaki to bincika ƙasan hayakin nan akwai wuta. Ana fara azumi sai ga magana kullum bugo mini akai hannun gajima, malla an ce an kama, in ce ni ba wanda ya kama ni, ina nan gida. Ashe wai maganar kamu akwai ta, amma an yi timing ne, suna ganin ga best time na su kama Bello Yabo. Don haka an ka bari irin yau ranar Juma'a, Juma'a ta ƙarshe, 28 ko? 28 ga Ramalana. Mun yi sallar la'asar nan sai ga ɗiyan sanda. Sun ta wai an yi ƙara, tun cewa ya ƙara ta kuma gwamnatin jihar Kaduna ta yi ƙara. Ce mai haɗa da gwamnatin jihar Kaduna? Don na ce baya da kyau a hana sallah, me laifin Bello Yabo? Me laifi na? Eh? Cewa duk wanda ya hana sallah baya da hujja. Sannan na gama da addu'a ni ce, ya Allah, ga kasuwanni da ofisoshi da sauran wuraren masha an buɗe, amma an kulle masallatai. Abinda waɗannan mutane ke son su nuna ma uwa duniya shine ba inda corona take illa cikin masallaci ɗakin ka. Nice to wannan jafa'i ne, bari in maimaita abinda nice. Nice wannan jafa'i ne ake wa addini, kuma ba mu ɗaukar wannan. Nice ya Allah, duk wanda ya ce corona babu inda take illa cikin masallaci, Allah ka tsine mai albarka. Tsakaninku da Allah haka nice ko ba haka nice ba? Tsakaninku da Allah na ambaci sunan wani? Sai an ka ce wai Bello ya tsine ma wani. Tsinan ne ake tsine ma? In ana magana jama'a, in ana wa'azi, ba a wa'azi saboda mutum guda. Mutum guda ya rufe masallaci? Ba mutum guda ya rufe masallaci ba. Don haka in dai ba wata azazza a tsakaninka da wani mutum ba, to ba dalilin zai sa ka keɓance shi. Ni duk nice, in nice duk kuma ina nufin duk. Ya Allah, bari in maimaita don ku san ban jaye addu'a ta ba, tana nan wadda ne ta. Ya Allah, duk wanda ya ce ba inda corona take illa masallaci ɗakin ka, yawa masallaci jafa'i, yawa addini jafa'i. Ya Allah, duk wanda ya ce babu inda corona take illa cikin masallaci, Allah ka tsine mai albarka. Ya Allah, duk wanda ya ce ba inda corona take illa cikin masallaci, Allah ka tsine mai albarka. Ya Allah, duk wanda ya ce ba inda corona take illa cikin masallaci, Allah ka tsine mai albarka. Allah ka tsine mai albarka. Allah ka la'ane shi. Ka saukar da hushinka da azabarka a kai nai. Abin nace kenan, in akwai mai iya walwala wannan addu'a ya zo ya walwale. In akwai wani munafiki dan shammiya da ke iya walwala, ya zo ya walwale. Bello Yabo ya saba manhaji na salaf. Wa ya gaya ma Bello Yabo salafi ne? Wa ya gaya ma? Su waɗancan nesa suke gare ni, ku a kusa garan, kun taɓa ji an ce Bello Yabo a salafi? Kun taɓa ji ran da Allah ya ku? Wa ya gaya ma Bello Yabo salafi ne? Shiririta. Waɗannan sunaye, Allah tabaraka wa ta'ala bai sa muku wayannan sunaye ba. Wane suna Allah ya sa Bello Yabo? Musulmi. Bello Yabo musulmi ne. Musulmi. Sai ya ce ya saba manhaji na salaf, mun korai. Salafiyya 'yan daudu har sai an kori Bello Yabo da gare ta. Salafiya ta 'yan daudu wanda 'yan daudu suke ciki, salafiyar 'yan daudu har sai an kori Bello Yabo.
Wallahi ni da ɗaya ban shiga ba. Wallahi ni da ma ba ni cikin salafiyar 'yan daudu. Don kun ɓata lokacin ku cewa wai kun kore Bello ya Bello ya ba sai ya sa manhaji na salaf. Salaf ɗin wa? Salaf ɗan daudu as-salafi. Ɗan daudu wanda ke kwanci a ci shi a bashi kuɗi. Ɗan daudu don ana tuwa ma addini asiri, to ku bari mu buɗe ta duka. Ba maganar salafiya ake wa waɗancan ba, maganar su zan mutane ake musu. Ɗan daudu mutum ne. Ka zo kana buɗan munta ana cin ka ana ba kuɗi, ka zo kana salafiya wa. In yara ba su sani, mu ba mu sani ba. Dan neman katon banza. To Allah ya shiryar da mu. Don haka wanda ke tunanin Bello ya ba a salafi ne ko Bello ya ba kaza ne, a'a, duk sunan da ka sami wanda ba na musulmi ka zalunce ni, ba da ciki nai. Ku banni Bello ya bi musulmi. In akwai wani wanda kuma musulunci mallaka uba ne da ya zo ya kore ni. Amma waɗannan sunaye babu ruwana da su. Ran da Allah ya ku karatun da kun kai, in kun yi mai yawa, in kun yi ɗan kaɗan irin na Bello ya bi ɗan kaɗan. Ko? Kun taɓa karo da littafi inda an ka ce Abubakar As-Siddiq as-Salafi? Ko Umar Ibn al-Khattab as-Salafi? Ko Usman Ibn Affan as-Salafi? Ko Ali ibn Abi Talib as-Salafi? Ko kowane daga cikin dubunnai ɗaruruwa na sahabban da manzon Allah ya bari, kun taɓa ganin sunan sahabi guda da an ka ce ma as-Salafi? To ina suka samu wannan suna? Ba sahabi guda da as-Salafi. Aya na nan cikin Suratul Baqara, Allah ya ce imani irin nasu ake karɓa, to babu salafi cikin su. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw.
بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Na'am.
فإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Na'am.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
To kun jiya imani in dai a wanda Allah ke karɓa na, Allah bai karɓa imani sai irin na sahabbai. To cikin sahabban manzon Allah gaba ɗayan su babu salafi. Ya za ka kira ni abin da ba sahabi guda da ya kira kansa shi? Waɗannan sunaye ma anzalallahu biha min sultanin. Ga Alqur'ani gaba gare mu, Allah ramma kawo min aya inda Allah ya ce mu zan salafawa. Kawo aya. In akwai wanda adda aya inda Allah ya ce ku zamo kunu salafiyina, ku kawo, ni na ce babu. In akwai hadisi guda da manzon Allah ya ce ku zan salafa, ku kawo, ni na ce babu. Waɗannan sunaye ne da sun ka samu asali daga baya. To ya za ka mai san baya? Amma wane suna Allah ya samu na cikin Qur'ani? Yace huwa sammakumul muslimina min qablu.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Na'am.
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Na'am.
ملة أبيكم إبراهيم.
Na'am.
هو سماكم المسلمين من قبل.
Bari haka nan Allah ya ta Ali Imran da kuma Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira masu imani, ya ku jama'a, kuna cikin masu imani? To ga umarni daga Allah. Yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, mafi gaskiyar jin tsoron sa. Ko meye ma'anar haqqa tuqati? Kowa ya gwargwadon iya ƙoƙarin sa. Sai Allah ya ce wannan doka ta farko. Doka ta biyu sai ya ce wala tamutunna, kakku kuskura ku mutu illa wa antum salafiyuna. Illa wa antum maza? Illa wa antum muslimun. Kakku kuskura ku mutu sai kuna musulmi. Don haka mi Allah zai tambaye ka gobe kiyama, ka zan ba salafe ko musulunci zai tambaye ka? Musulunci. Shi wannan shine umarnin da Allah ya bani. Don haka da ɗaya rana Bello ya bai zan ba salafi ba. Da ɗai. Salafiya ba kayan su Bello ba ka taba jin ko da wargi baka ga an rubuta sunan Bello ba an ce a salafi ba. Da ɗaya wannan shiriri ta ni ba ta kawo garan ba. Bello ya bi menene? Musulmi ne, ya isan. Duk wanda ya ƙara mini wani abu ga musulunci, Allah shi isan mini gare shi. Don haka masu takamar salafiya ku tai can ku yi ta yi, waɗanda abis ga manhaji na zala ku tai can ga ku da mu muna nan musulmi. To Allah ya shiryar da mu.
To, waɗannan duk suna cikin matsalolin da an kai karo da su ko? An samu munafukan malamai, an samu 'yan yara, 'yan munafukan malamai, 'yan shan miya gidan sarki, fadawan gwamnati sun faɗi abin da suke so game da Bello Yabo, wannan ruwansu. Da suka tana wa mutum aibi, da ina ganin jikina ba inda babu tambon suka. Amma ga Bello Yabo, kalli jikina kamar jikin ɗan maciji. Da suka tana aibi, da yanzu Bello Yabo baya da rai, irin soke-soken da an kai min. To waɗanda an kai can baya ba su yi tasiri ba sai na yanzu. Na yanzu wani tasiri aka tsammani a yi su yi? Na ji wani yana kira ga gwamnati cewa Bello Yabo bala'in an ka ƙyale shi bala'insa zai fi na Boko Haram. Ko? Don hakan ga yana kira ga gwamnati cewa ta hana mu Bello Yabo wa'azi, ko kuma in ba ta iya hana mai wa'azi to ta kulle shi gidan yari har ya mutu. Don Allah wagga magana magana ce? Don Allah wagga magana musulmi ce? A kulle ni gidan yari har ya mutu da nemi. Bana shekara ta sama da 30 ina wa'azi, duk Najeriya ka tara ta wuri guda ba ka kawo mutum guda da lokacin wa'azi na ko bayan na kammala wa'azi an kamare shi. Bello Yabo sabon mai wa'azi ne? Ai ba ban fara wa'azi ba. Sannan shin shi mai kiran matsayi ne nawa? Billahi allazi la ilaha illa ko garin su Bello Yabo ya hi shi daraja. Ko garin su Bello Yabo ya yi ba wani abu ne illa hasada. Na buga ƙirji lokacin da ni dawo daga Kaduna. Na buga ƙirji ni ce Bello Yabo ba ƙaramin mutum ba ne. To ashe wai wannan magana kamar an daka mai mashi ga kan zuciya. To mutu bi gaizikum. Akwai abin da za su iya hanawa? Shi yanzu ya ci faɗi, Yarima ya buɗe mai masallaci, Yariman Bakura. Yau shekara Yariman Bakura nawa da sauka da mulki? To kaddara ko da shekara ƙarshe ta Yariman Bakura ya sauka an buɗe mai masallaci. Masallacin Juma'a gare shi yana huɗuba. Kun taɓa jin huɗuba sa in bancin wannan da ya jingina ga Bello Yabo? Sati duk an yi huɗuba. Amma bata wuce nan inda ya yi ta ba. Saboda mi? Saboda Allah ya san zuciyarsu ba ta da kyau. Ga Bello Yabo nan in ni bumbun kari na sai ya watsu ko ina. Shi ne laifin. To in kana iya hanawa ko kana da mai hawa hanawa, ku zo ku hana. Amma maganar gwamnati, ka aji gwamnati, wallahi na hi ka kima ga gwamnatin Najeriya. Wallahi na hi shi mai magana ya sani na fi shi kima. Ba gwamnatin Najeriya ba, na rince da Allah ko ga gwamnatin garin Zamfara na fi shi kima. Ya sani. Ƙarshen azumin bana, azumin nan na bana, shi ya bugo mini waya ya bani labarin wata karama ta Bello Yabo. Kwangila gwamnati ta bashi. Kwangila an ka bashi ta ciyarwa. Za a yi boca OShe SSG, a kawo finance. In aka kawo finance, wurin wa za a kawo? Accountant General. Accountant General na Zamfara mutumin Bello Yabo ne. Ya samu wai Accountant General, ranka ya daɗe, don Allah yana da boca wadda za a yi da OShe SSG. Me sunanka? Yace sunana ni ne wani, sai ya faɗi suna ne. Yace a gar ta mala, ai boca kada ta zo za a biya ka albarkar Bello Yabo. Bello Yabo ya ce ai Bello Yabo mutumina ne, sau biyu muna zuwa da shi gidanka. Shi ya bugo an ka ce albarka ta za a biya shi. Don haka da ni da shi wa fi daraja Zamfara? The difference is very much clear. Don haka wace gwamnati hake kira? Wace gwamnati gare shi wadda za ta hana Bello Yabo wa'azi? Babu ta wallahi Najeriya. Gwamnati wadda ka hana Bello Yabo wa'azi wallahi babu ta. In kuma akwai ta, ina ne ina jiran su. Ba bala'i ko zantarsuwa ba, in wuta zan kunna ma Najeriya, wallahi za a banni in ci gaba har in kunna wutan nan. Ba wata gwamnati yau Najeriya da ke iya taka ma Bello Yabo birki ga wa'azi, babu ta. Don haka wannan bakin ciki da shi zaka mutuwa, ya kai hasida idza hasada. Dan daudon yan salafiya, da wannan bakin ciki zaka mutuwa. Dan daudon yan salafiya ya gama rarraban munta, yanzu da Bello Yabo yaka faɗa dakatar da Bello Yabo, a hana Bello Yabo wa'azi. Zo ka hana Bello Yabo wa'azi. Ko a ɗaure Bello Yabo har ya mutu. Wane ne addamarin ɗaure Bello Yabo Najeriya har ya mutu? Wane ne? Babu shi wallahi. In kuma akwai shi na ƙalubalance, to a zo a ɗaure ni. Yau Najeriya akwai mai ɗalibai kamar Bello Yabo? Ka Allah ka raba mu da hasada.
Yanzu me ya laifin Bello Yabo da an ce daure shi ya mutu? Yi ma shugabanni nasiha bisa mumbari. Ba shine laifin ba? Shine laifin. In dai ubanka an Musailama, baka cewa Bello Yabo ya taba wa'azi, ga wani lokaci da Bello Yabo ya taba wa'azi an kai tashin hankali, ko akwai shi? Babu. Shekara ko 30 da wani abu, inda shekaran jiya na fara a ce wannan take-take ne zai kawo tashin hankali. Duk wani wanda adda mulki yau ko wani fara wa'azi baya kowa. In ka cire Muhammadu Buhari, shi ɗaya wata tsaya lokacin da fara mulki, lokacin da fara wa'azi. Amma duk wani da gwamna da minista da wani mai duk sanda na fara wa'azi ba su kowa. Kuma har yau ana nan ana yi lafiya. To yanzu laifin Bello shine yi man shugabanni nasiha bisa mumbari, ko? Matsalar yi man shugabanni nasiha bayyane matsala ce wadda ahalin sunna magabata sun yi saɓani akan ta. Ko a yadda ko ka a yadda haka take. Muna da yadda suke da hadisi ne gare su ƙwaya guda. To mu muna da hadisai masu yawa waɗanda tabbatar da halaccin wa shugaba nasiha bisa mumbari. Masu yawa gare mu. To hadisin su shi a hadisi namu ba hadisai ba ne. Shi yasa Allah ya gafarta ma babban malami Muhammadu bin Salih al-Uthaymin. Ku diba fatawal Uthaymin, majmu'u fatawa ta Uthaymin. An yi mai tambaya game da wannan matsala, a karamakallahu, me za ka ce game da halacci ko aka san haka nawa shugabanni nasiha bisa mumbari? Domin wasu suna ganin ma cikin fatawar, wasu suna ganin yi ma shugabanni nasiha bisa mumbari ma yana cikin manhaji na salafus salih. Wasu kuma suna ganin baya cikin manhaji, ya saba manhaji na salafus salih. Sai Usaimin ya ce, sun kace daga cikin daluluwan masu cewa ya halatta a yi ma shugabanni nasiha bisa mumbari, sun kawo hadisi sai wanda Imam Bukhari ya fitar, cewa wani daga cikin khalifofi, sunnar annabi ta tanadi cewa idan an ka zo sallar idi, idin azumi ne ko idin layya, me ake fara yi? Sallah ake fara gabatarsuwa ta idi, sannan a yi huɗuba daga baya. To sai an ka samu wani sarkin musulmi yana zuwa sai ya hau mumbari sai ya fara huɗuba. Ya canza sunnar annabi ko bai canza ba? Ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallar idi ake fara yi sannan a yi huɗuba. Da zuwan wannan sarkin musulmi, sarkin musulmi ne, kuma ya fi ma wannan sarkin musulmi na zamaninmu, ya fi duk wani gwamna na demokuraɗiyya ko shugaban ƙasar demokuraɗiyya. Sai ya hau da zuwa ne, maimakon ya gabatar da sallah kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam sunnanta, sai ya canza, sai ya fara gabatar da huɗuba. Don Allah akwai taro kamar taron hilin idi? To nan ba a bari ya dawo ba, kuma shi wannan bawan Allah bai ja shi gefe ba, sai ya miƙe tsaye ya ce gayyartum wallah, wallahi kun canza. Sun canza mene? Sun canza sunnar manzo Allah sallallahu alaihi, kun canza sunnar annabi. Fili idi jama'a, don Allah taron da ake wa Bello Yabo ya taru fili idi? To Imam Bukhari ya kawo shi, ce Buhari ba salafi ba ne. Ko sahabin da yayi, wani sahabi ne? Abu Sa'id al-Khudri, garwa Imam Muslim, garwayar Bukhari ya nuna wani ya ce Abu Sa'id al-Khudri ya yaba mai, amma garwayar Imam Muslim ya nuna Abu Sa'id ma ne yayi wannan gyaran. Yace gayyartum wallahi, kun canza sunna filin idi jama'a. Yace to wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri yana daga cikin abin da suke kawo hujja cewa ya halatta, manhaji ne na salafu na salih wa shugaba nasiha bisa munbari bainar jama'a. Hadisi ne sahihi ko ba ingantacce ba ne? Da shi da hadisin da Ibn Abi Asim ya kawo wafi inganci? Da hadisin Bukhari da hadisin Ibn Abi Asim wafi inganci? Na Bukhari ya inga, wannan Bukhari ya kawo shi. Sannan akwai hadisi sahihi shi ko Imam Muslim ya fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai wani iri ka zo ka zanna bakin ƙofa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shugaban shuhada'u duka shine mutumin da ya zo yawa wani shugaba na musulunci nasiha, ya kama shi ya kashe. Mu abin da muke nema kenan, ba magana kai gidan yari ba, kai ne dan mace. Najeriya kowa ya san Bello Yabo bai tsoron gidan yari. Ina tsoron gidan yari ko ba ni tsoro ne?
Wallahi ba ni tsoron gidan yari. Kai a ɗan mace kai ke gudu a kai gidan yari, don da an kai ka matanka na wacewa. Shekara ta 5 gidan yari, mata na ko tallar gujiya ba haka sun yi ba, kuma har ni hito wallahi ina da kuɗi cikin akawun ɗina banki. Gidan yarin wa? Don haka mu abin da muke so in mun kawa ka ba su shawara ba su kai mu gidan yari ba. In Bello Yabo ya koma muku nasiha cikin masallacin, ku kama shi ku kashe. Mu mutuwa muke nema ba gidan yari ba. Mutuwa ita ya kamata ka ba da shawara a kashe Bello Yabo. Sun ka ce ma Uthaymin, to waɗannan suna daga cikin daluluwan shi ma wannan hadisi ne sai Imam Muslim ya fitar da shi. Mutumin da annabi ya ce sayyidu shuhada shine mutumin da ya zo yawa wani shugaba nasiha, shugaba ya kama shi ya kashe. Tawa shugaba daɗi ko bata yi mai daɗi ba? Bata yi mai ba. Ashe wacce nasiha sai tawa shugaba daɗi. In an ce sai abin da waɗannan lalatattun 'yan siyasa ke so muka faɗa musu, a addini ya mutu. Kai, tumbuce muka yi, Allah ya sa in mun ka faɗi su kashe mu. Ko kuma su in mun ka faɗi saboda takaici su mutu. Wanda duk adda kwaɗin zuwa ya kulle bakin Bello Yabo ya ban nasiha, ya zo ga ne ya kulle min baki. An ka tambayi Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, ya ce daga cikin abin da ke jawo halaka, ke jawo bata ga mutane, shine ɓangare, ɗaukar ɓangare guda na nasi a ɓangare guda. Yace wannan shi abin da ya batar da Khawarij da Mu'tazila da sauran 'yan bid'a, ba ɗaukar ɓangare guda su ba ɓangare guda. Jama'a, hadisai sun zo, tabbas ba mu shakkar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ga wani abin ki ga shugaba, ya kama hannunsu suke banta, kada ya bayyana mai nasiha alaniyatan. Ba shine hadisin su ba? Mu ko ga namu nan ne yanga an yi ma shugabanni nasiha bayyane. Kuma in ka ce ma Bello khawarij, in ka ce Sani Umar Rijiyar Lemo khawarij ne, in ka ce Mansur Sakkwato khawarij ne, in ka ce wane ne guda? Dr. Bashir khawarij ne, da sauran mallaman da an ka fitar an ka ce duk khawarij ne. Ni khawarij ta yi min kaɗan, a ce min Kirista, ni Kirista ne ka so a kai ni gare shi, ba khawarij ba. Waɗancan a basu khawarij, amma Bello Yabo a take totur, a ce Bello Yabo Kirista ne, ni shi nike so. Khawarij ɗin mi? To in ka ce khawarij ne, su waɗancan kana kira su khawarij? Yawan za mu ce Abu Sa'id al-Khudri da ya shugaba nasiha filin Idi, za mu kira khawarij? To in baka kira shi khawarij baka kira Bello Yabo, ka zan munafiki. Don duk laifi guda sun kai da Bello Yabo da Abu Sa'id al-Khudri. Don haka in Bello Yabo ya zan khawarij, Abu Sa'id al-Khudri ma ya zan khawarij. Kaga waɗannan su ko mi za mu kiran su? Ƴan Shi'a. Don ba su da manufa illa suka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Uthaymin ya ce ɗaukar ɓangare guda na nasoshi a ɓangare guda shi abin da ya batar da duk wani wanda ka san ya ɓace. Hadisai sun zo cewa a ja shugabanni a keɓanta da su a yi musu nasiha, sannan ga wasu da na zo da halaccin yi musu nasiha bayyane. To in ka ɗauki wancan ɗaya na a ja hannun shugaba a keɓanta da shi, yanzu don Allah jama'a, akwai da gwaida baya ga gwamnatin tarayyar Najeriya ko babu? To yanzu ni Bello Yabo mai wa'azi, duk da yake ina nuna muku kusanci na ga Muhammadu Buhari. Ina da kusanci ga Buhari ko bani da? Ina da kusanci ga Buhari. Yana cikin abin da ya ɓata mu wancan katon banza rai. Yayi ko gwamnan jihar su bai damu da shi ba. Amma ni ga shugaban ƙasa ya kula da ni, kuma ina da shaida guda biyu da ta nuna shugaban ƙasa ya kula da Bello Yabo. Ina da shaida. Ina fatar kun fahimta. To yanzu daidai da irin Bello Yabo da adda kusanci da Muhammadu ba, don Allah yau jami'an nan na tsaro da annan kewaye da Muhammadu suna bari na in ja hannu ne muke ɓanta gehe in mai nasiha? Tsakaninku da Allah. Kai ta mutum Muhammadu Buhari yayi nisa. Aminu Waziri wanga da akane na, ko ga shekaru na girme mishi. Aminu Waziri ƙanena ne. Don Allah yau ana bari in ja jami'an an rizga wannan da ake wai da shi da bindigogi AK-47. In ni ja hannu ne in keɓanta da shi, suna ƙyale ni? To shikenan kuma sai mu ƙyale su kaɗa mutane cikin halaka. Sai mun yi musu nasiha, nan nika jefa musu nasiha, ka haɗe baka mutu ba. Bari cewa ɗaure Bello Yabo ce akai Bello Yabo lahira. Don haka jama'a, za a yi ma shugabanni nasiha bisa mumbari ko an bari? Wallahi za mu ci gaba da yi, ba mu bari. Wallahi ba mu bari.
Abu guda muke kiran shugabanni shi a su yi ƙoƙari su yi abin ƙwarai, su huta da nasihohin Bello Yabo, nasihohin Bello Yabo. In kuma sun yi ba daidai ba, to dole su yi hankuli da nasihohin Bello Yabo. Ina fatar kun fahimta, waɗannan 'yan daudu wallahi ba su iya kare ku. To ita batun maganganun 'yan daudu ba su iya kariyar ku. Waɗannan 'yan daudu ne da cikin malamai. Ka ji an ce Bello Yabo jahili ne. Ni ba jahili, ni abin da ka so a ce Bello Yabo kafiri ne. Ai duk waɗannan an tsaya kusa, ka ce Bello Yabo khawarij, Bello Yabo jahili, ka ce Bello Yabo kafiri ne. Kuma ko kafiri ba Yahude. Mi wannan za ta damuna, akwai abin da zai rage ni da shi? To, shekara ta nawa shi mai magana Bello Yabo ku te garin su ku jiya. Tsalmin da yawa Bello Yabo shi a can ana yi mai. Ai ba a san malami ne ba. Ya ce ba a san malaman Bello Yabo. To in baka sani ba ka zo in gaya ma. Ni ne Bello Yabon. Ina da mallamai jama'a ko ba ni da? To munafikin Allah, in baka sani ba ka zo ka tambaya a faɗa ma mana. Yayi tambaya, ku bari a bashi amsar biyu. Ya ce ga wa Bello Yabo ya karanta Sahih Bukhari. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ga manyan malamai ne karanta Sahih Bukhari. Manyan malamai na ji da faɗi waɗanda ko ina duniya sun isa malamai, gare su ne karanta Sahih Bukhari. Haka Muslim, haka Abu Dawuda. Ga manyan malamai na karance su. In fara sa Sahihul Bukhari jama'a ga Mallam Bala Dankal Argungu, shi na fara sa Sahihul Bukhari gare shi. Mallam Bala yana nan da rai bai mutu ba, ku zo Argungu ku tambaye shi. Shi ne mallami na na farko wanda na fara sa Sahihul Bukhari gare shi. Mallam Bala Dankal yana nan Argungu, shi ne sarkin malaman sarkin Kabin Argungu. Gare shi na fara sa Sahihul Bukhari. Ina nan ina karatun Sahihul Bukhari ga Mallam Bala Dankal, Allah ya min baiwa sai ni samu admission ABU. Sai ni samu kusanci da Abubakar Gumi, sai ni koma gidan Abubakar Gumi. Shekara ta 3 ina karatun Sahihul Bukhari ga Mallam Abubakar Gumi. Duk da yake ga wannan munafuki ɗan Daudu, shi ma Abubakar Gumin bai tsira ba, ya ce jahili ne. Ai ba da Bello Yabo ya fara ba. Har kasida yayi Akhta'u Abubakar Mahmud Gumi, kura kura, wallahi takalmin Abubakar Gumi ya hishi. Ne koma gidan Abubakar Gumi, ci gaba da karatun Sahihul Bukhari. To, ana nan Bello Yabo bai yi ƙasa ga gwiwa ba. Yanzu maganan nan da aka yi, Bello Yabo yana karatu ko bai karatu? Yana karatu ga malamai, kuma ya sani. Shi ya sani, don in ban faɗa ma kowa ba, shi na faɗa mishi. Yanzu maganan nan da aka yi, final year nake na digiri na hadisi. Final year. Shekarar ƙarshe in bancin corona gada 'yan kwanaki na gama na rage mai in gama digiri na hadisi. Kuma ƙa'idar makaranta, wace makaranta nake karatun digiri na hadisi? Shine ita ce Jami'atul Madina Al'alamiya. Al-Madina International University. Billahi allazi la ilaha illa, tun lokacin da anka bani admission 2014, yana cikin mutanen da na buga mana ce na samu admission, ya ce eh, makarantar ƙwarai ce, ai Jami'atul Islamiyya ta Madina ita a ɗauke da ita, ya sani. To yana daga cikin ka'idar su, ba za ka gama digiri na hadisi ba sai ka karanci duk kutubu sitta ɗin nan. Mun gama Buhari ga profesoshi na hadisi. Mun gama Muslim, mun gama Abu Dawuda, mun yi Tirmidhi, yawan cikin Nasa'i muke, sai Ibn Majah. Ba da daɗewa ba za mu kammala su insha Allah ta'ala. Don haka na ba da amsa, na ba da amsa ko ban bayar ba? Na ba da amsa. Kuma ina da shaida, ina da admission letter na makarantar, ina da handout, duk in ana so zan ɗauko, ga karatun da muke yi, ga karatun Bukhari, ga karatun Muslim, ga Abu Dawud, ga tafsirin Ibn Kathirin da nake muku. Ba haka ɗai ne mai hawan ƙaura ba, wallahi shi a tafsirin da muke yi cikin makarantar nan. Wani associate professor wanda yake na Ƙur'ani ne, Ƙur'ani ya karanta, malamin Jami'atul Azhar da shi ke karantar da mu tafsirin Ibn Kathirin. Don haka ba hawan ƙaura ne wa tafsiri ba. Shi ma tafsiri hakan ga Raddul Azhani ga Abubakar Mahmud Gumi, Allah shi mai rahama, ne karanci Raddul Azhani. Shi yasa kaga kowa ban cire mahulla ga Raddul Azhani, don ni daga bakin mai ita ne ɗauko. Jama'a, na ba da amsa ko ban ba da amsa ba? Shi in ya kai ɗan hale ya zo ya faɗa mana duk Zamfara waye malami ne. In ba shege na ga uwa tai bai zo ya faɗi duk Zamfara waye malaminsa. Na ji yara suna ba shi amsa.
Kamar irin Malam Yahaya Salafi da sauransu, suna cewa wai yayo digiri jami'a. Wallahi digirin komi bai yo ba in ba na iskanci ba. Digirin komi bai yi ba illa na iskanci. Ku bari in baku tarihin digiri nai. Kuma ina da shaida, ku saurara mana. Kun san Professor Mansur Sakkwato ko? Professor Mansur Sakkwato wannan namu yana cikin Khawarij ai ko? Ga shi wancan dan Daudu. Yawa. To Mansur Sakkwato shekara guda sun ka tafi Madina tare da shi. Sudan sun ka fara zuwa. Sun fara karatu, sun ka shiga ta kwale-kwale, jirgin ruwa sun ka tafi. Ya je Jidda sun ka taka, Allah ya musu baiwa sun kai Madina. Sun ka zo Madina, sun ka tafi Jami'atul Islamiyya, an kai musu interview. Kowa ya gabatar da takardunsa, har shi wannan katon banza ya gabatar da nashi takardu. Allah ya musu gyaɗar dogo, an ka ɗauke su. Kuma na ina muku rantsuwa da Allah, wallahi ba Professor Mansur ya faɗa ba, wanda ya narince da Allah yadda nake ba ku labari, shi ya bani labari saboda tarin mu. Wannan labari ga baki ne na ji shi. Najeriya bai da amini kamar Bello Yabo. Cin amanar zama ce yayi. Allah ya tona mai asiri. Ya ɗauki takardu na jabo tare da su Professor Mansur. Sun ka taya, sun ka tai Madina, an ka bashi admission based on takardun da ya presenting. An bashi admission. After some time, Jami'atul Islamiyya ta Madina sai ta gano takardun na jabu ne. An kira shi, a bashi right to fair hearing. An ka ce takardun da ka kawo min na jabu ne. Yace eh, gaskiya ne. Gaskiya ne? Yace gaskiya ne. Dan salafi ai bai ƙarya. Yace gaskiya ne. Ya ka kawo takardun jabu to makaranta? Yayi shiru. Sai an kace to an kore ka. Don haka ko shekarar farko bai kammala Jami'atul Islamiyya ba. Ku faɗa mai Yahaya As-Salafi Zariya cewa yayi kuskure, cewa wai yayo digiri. Wallahi digirin komi bai yo ba in ba na iska. Zan faɗa muku digirin da yayyo. An ka kore shi da makaranta. Ya tafi ya shiga nan ya fita nan da wasu ɗalibai na Najeriya waɗanda sun riga shi zuwa. Daga cikinsu akwai ɗalibi ɗan Sakkwato, amma ba Mansur ba ne. Wani ɗalibi ne, ba sai na ambaci sunansa ba. Yana daga cikin waɗanda na kai shi inda mutane ana na a shiga nan a fita nan, a shiga nan a fita nan, har sun ka samu wanda zai musu jagoranci zuwa ga babban malamin musulunci, Sheikh Bin Baz. Bin Baz Saudi Arabia haka yake kamar Abubakar Gumi lokacin da yana raye Najeriya. Jama'a, ana ganin girmansu ko ba a gani? Daidai da makiyan Abubakar Gumi yana kimanta Abubakar Gumi. To haka Bin Baz, balle Saudi Arabia, su ba su da yan ɗariƙa, ba su da yan Shi'a. Duk wanda ka sani Saudi Arabia na kimanta Bin Baz. Sun ka tai har inda Bin Baz, akramakallahu, ga wani ɗalibi ahli sunna ɗan Najeriya, yana cikin masu da'awa can Najeriya, ya zo nan don ya ƙara karatu a je a taimaki sunna, amma Jami'atul Islamiyya an ko ta kore shi. Yace asha, don Allah muna son ka taimaka mana a mai da shi karatunsa, taimako ne kaza da kaza masa da suri. Bin Baz bawan Allah, yanzu kamar Abubakar Gumi, sau nawa ya rubuta takarda, takarda ta zama sharri. Sai ka zo mai da ƙarya, ka san mutum ɗauka yake yadda yake haka kowa yake. Su masu gaskiya ne, don haka ba su ɗauka ana ƙarya. Sun kai mai balulluɓa, Bin Baz ya sa sakatare ne ya ɗauku takarda ya rubuta zuwa ga Vice Chancellor na Jami'atul Islamiyya ta Madina cewa muna roƙon alfarma wannan ɗalibi don Allah a mai da shi makaranta ya ci gaba da karatu, domin ya koma ƙasarsa ya ci gaba da da'awa. To ga da'awar inda ta tsaya. Ina da'awa ta tsaya? Gidan su shehi na Zamfara da Yarima Bakura. Iyaka inda da'awar ta tsaya kenan. Sai a ambaci wanga Sani Umar Rijiyar Lemu a ce mai khawarij, dan bid'a. Jama'a, ku diba ƙoƙarin da Sani Umar annan nayi fa, Dr. Sani Umar, amma dan bid'a ne. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu dan bid'a ne, amma ga wancan munafiki. Ku diba Dr. Bashir Ali Kano, ku diba ƙoƙarin da annan suna wa sunnar manzon Allah da addini gaba ɗai. Yanzu Bashir Ali sai an kace shi Dr. ana sanar da ahlus sunna cewa Dr. Bashir Ali ko sunnan ƙungiya bai taɓa yi ba. To ni nan nake da mulahaza, wai meye ma'ana ko sunna ƙungiya? Wato ya nuna sunna ƙungiya kenan ba sunna kware bace. To munafikin Allah, ka san sunna ƙungiya ba sunna kware bace, mizzan ne sheka tare da su. Kaji wannan ko? Ko sunna ƙungiya Dr. Bashir Ali bai taɓa yi ba. Don haka dan bid'a ne, ana sanar da 'yan iskan yaran nan da abiye da shi cewa dan bid'a ne.
Hakan ga Dr. Abdullah Gadon Kaya, shi ma ɗan ikhwan ne, ɗan biɗa ne. Professor Mansur Sokoto, duk hanyar su guda, duk suna bisa ga manhaji na khawarij. Ashe kenan Bello Yabo ɗaya a khawarij Najeriya. To jama'a, ina da irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Dr. Bashir Ali, irin su Gadon Kaya, irin su Professor Mansur Sokoto, mini ka tsoro kuma? Duk abin da Allah, duk inda za ka sa waɗannan, Allah ka sa muri guda tare da su. Ni na yadda da duk abin da suke yi. Na yadda, na amince da duk abin da suka yi. Don haka duk abin da ya ci su ya ci ni. Kuna ji? Bin Baz yasa an ka rubuta takarda an ka bashi, sai sun ka tai authoritatively ka samu takardar Bin Baz. Ba da ƙarfi za ana ba? Shikenan sai ya tashi an haka ma Vice Chancellor. Vice Chancellor ya karanta sai ce zauna. Lokacin babu irin wannan wayar, landline ne. Vice Chancellor na Jami'atul Islamiyya ta Madina sai ya buga ma sakataren Bin Baz. Don Allah ina son magana da Ma'ali Sheikh. Ya ce tau, Vice Chancellor ne na Jami'atul Islamiyya. Sai ya haɗa shi da Sheikh, bayan sun gaisa ya girmama shi. A kara makalla, ga takardarka mai daraja mai kima ta iso mana nan game da wani ɗalibi ɗan Najeriya. Kana roƙon a mayar da shi. Ba za ku ba da umarni mu ƙibe umarninku ba, amma a kara makalla ka san laifin ɗalibin na? Ya ce a, ya ce takardun ƙarya ya zo da su. Ya ce inna lillahi wa inna, wallahi ba su waɗa min ba. Don haka a kara makalla mayar da shi. Ya ce ko alama, ya za a mayar da mutum da wannan, ai khiyana ce. Haka Bin Baz ya, kuma na rince da Allah shi ya faɗa min wannan. Allah, Allah ka yafe mini, na tona asirin da an kai da ni. Allah ka yafe min. Billahi allazi la ilaha illa, ban ji wannan magana ga wani ɗalibin Jami'atul Islamiyya ba illa na rince da Allah shi ya faɗa min, saboda tarin mu. Ya gama faɗa min ya ce amma don Allah ka bar wannan magana, duniya in bancin mahaifiyata sai kai ne na biyu, wallahi ban faɗa ma kowa wannan ba, mahaifiyata ɗaya na faɗa ma. Don haka jama'a, tarin mu da shi ƙarama ce. Ga sirrin da ko mata ta bai faɗa ma ba, mahaifiya ta ɗaya faɗa ma sai ni. To sirri ne bai kamata Bello ya bai faɗi ba, Allah ka yafe mini, na yadda na yi laifi. Don hakan ga sai Bin Baz ya caje shi da khiyana, ya ce wannan khiyana ce. Don haka jama'a, akwai khiyana ga salafanci? To salafiya ta khiyana me Bello ya buka yi cikinta? Don hakan ga sai Vice Chancellor ya ce to mun gano kai criminal ne. Mun gano kai criminal ne, don haka in mun ka ƙyale ka za ka ci gaba da amfani da waɗannan takardun ka ta wata makaranta. Akan hakan ga an ka rubuta suna ne an ka watsa duk jami'ar da a Saudi Arabia, ba wai Jami'atul Islamiyya kawai ba, duk jami'ar da a Saudi Arabia an ka ce ga suna ne, suna ne Mai Kwano, ya zo ya yi ha'inci da takardun ƙarya, munafiki ne, maci amana, don haka a ɗauke shi duk wata jami'a da a Saudi Arabia. Don haka ina magana digiri yake? Digiri ko nami bai ba illa na iskanci. To dan nan ya kwashi kaya ne sai ya koma Makka, don haka yana da digiri. To ku roƙi Allah ya raye Bello Yabo, nan da 'yan watanni zan zo muku da takardata ta digiri kuma na hadisi. Shi ya kawo tashi. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemun da yaka ce ma ɗan bida'a yana da shahada tun daga digirin farko har digiri na biyu har digirgir PhD kuma ɓangaren hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Jami'atul Islamiyya. Amma yau duk karatun ga da ya kwaso Jami'atul Islamiyya, ashe Jami'atul Islamiyya ba ta karantar da komai illa biɗa. Don haka Sani Umar Rijiyar Lemo ɗan biɗa ne. Haka Dr. Bashir Ali, shi ma jama'a yana da shahada daga Jami'atul Islamiyya ko baya da? Yana da, shi ma hadisi ya karanto Jami'atul Islamiyya, amma shi ma dan biɗa ne. Professor Mansur Sokoto shi ya take totur. Shi yanzu professor ne, akwai wani abu gaba ga professor? Professor ne na Islamic Studies. Shi ma ya yo digirin farko Jami'atul Islamiyya yana da kai daidai da 'yan baya da na zo daga baya irin lalataccen Kabiru Maru. Ya samu shahada ko bai samu ba? Ya samu. Mai Kwano, in ba shege hake ba, zo gwada mana certificate ɗinka. In dai ba da zina uwarka ta haihe ka ba, zo nuna mana certificate ɗinka, certificate gata da don mu tabbatar da kayo karatu. Musan Bello Yabo jahili ne. To kun ji, don haka sai ya kwashe kayan ya koma Makka, sai ya kama mi, ya kama tukari. To in ya haifu ga uwa ta ya zo ya faɗa mana zaman da ya yi Makka, me sana'ar da yake ci abinci da ita. Ku jiya in ɗalibai ne na koma biya ta sallah. Ya zo ya faɗi zaman da ya yi Makka, shekarun da ya yi Makka, wace sana'a yake dogara da ita yana cin abinci. A bari haka nan ko?
Jama'a, wai wannan zai buɗe baki ya ce Bello Yabo jahili. Sannan wallahi tallahi shekara ta 26 tare da shi, kullun zai magana ce min ya kai gafarta malam. Akwai wani suna da ya kai min ma. Gashi nan. Ehe. Ehe, Allah raini modibbo, Allah raini modibbo. Me ma'ana modibbo? Malami, amma ban zan jahili ba sai na soki El-Rufa'i. Tunda na ce a buɗe mutane su yi sallah Kaduna, don haka na zan jahili. To na yadda da jahilcin. Kai zo ka faɗa mana inda ka yi karatu. Kuma sai ya walwale kansa, ya ce jiya da dare, ya sanda yake maganar, ya buga ma mallamin Bello Yabo. Wane ne shi? Sheikh Musa Lukuwa. Ashe Bello Yabo na da mallami ko bai da? Nice to alhamdulillah, Musa Lukuwa kan falala te ta wuce karantar da Bello Yabo. Har da kai nan gidan Musa Lukuwa ka yi karatu. Ya ka dai yanzu da kazan ɗan banza yanzu kaka nuna Musa Lukuwa jahili ne. Don haka kaji inda Bello Yabo ya karanci Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi, kai zo ka faɗa mana ina ka karanto su. Duk Zamfara zo faɗa mana malaminka. Haka suke ce mai malaman Gusau, bai da mutum sadda ya dawo da Makka in ya koma tsugunnawa gaba wani malami ya zo ya faɗi wane ne shi. Duk Zamfara wane malaminsa? To kaji. Sai ya kawo magana, wai El-Rufai ya taɓa bani kujera uku, wallahi ƙarya yake yi. Kujera haji. Kun san ina irin kujerun nan 'yan guntaye da mata ke zanna su yi tuƙin to? Wallahi ni ko irin ta El-Rufai bai taɓa bani ba. Amma ya zo ya yi ƙarya ya ce El-Rufa'i saboda son addini, wai yanzu El-Rufa'i shi ke son addini, Bello Yabo shi ne maƙiyin addini. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na rance da Allah, in dai ga addinin musulunci ne, na rance da Allah, without fear of any contradiction, wallahi na El-Rufa'i ga addini. El-Rufa'in mi? Gani yanzu tafsirin Qur'ani nake yi, ga mu cikin suratul Jasiya. Saura daga Jasiya sai mi? Sai Ahqaf. Hijibi 50, El-Rufa'i kawo min kasaɗi ne guda inda ya wa'azi. Wai El-Rufa'i shi an mai son addini, Bello Yabo maki addini, dan neman katon banza munafiki, dan munafuka. Jaki dan daudu. Don haka jama'a, wannan yayi karatu ko bai yi ba? Mu sani mun bai yi karatu, amma in yayi karatu ya zo na mai dan mai tambaya ta ya zo ya faɗa mana shi ina yayi karatu. Shi ina yayi karatu. Shi ke kana sa jallabiya. Jallabiya to ita karatu. Ta tukari ta, tukari kayyo. Kuma kayyo sana'ar da faɗin ta cikin mutane bai ko da daɗin faɗi. Faɗin ta cikin mutane in ba dole ba. Amma ku bari zuwa gaba zan faɗa muku ita. Wai wannan ka taɓa Bello Yabo. Ku saurara ku jiya. Yanzu kun san Dr. Bashir Ali Kano ko? Kun san Dr. Abdallah Gadon Kaya? Kun san Professor Mansur Sakkwato, shi ɗan uwanku ne yana nan Sakkwato. Wai su an ka game bidiyo na nan, an ka ce musu duk khawarij ne, 'yan bid'a ne, amma da an ka ambaci shehe na Zamfara an ka ce hafizahullahu. Yanzu shehe da shedanin mutum takadari, mutakabbiri irin shehe, wayo shi a hafizahullahu Dr. Bashir Ali da Professor Mansur Sakkwato da Abdullah Gadon Kaya su 'yan bid'a. Don Allah wannan addini yake? Wannan ɗan iska ne. Wannan ba mai addini bai, ɗan iska ne. Shehin mi? Don kana fadanci yana ba kuɗi shikenan zai hafizahullahu ya Allah zai, to Allah bai tsare shi ba. Sanatan da an ka zaɓe an kore shi ko ba a kore shi ba? In ba shege haka ba, te ka mai sai. Te ka mai da shi ba shehe ba wallah. Shinkafa. Ko ba sansamin dan na shinkafa shi a shehe ba? Sansamin shinkafa shi da shehe ba? Sansamin shinkafa. To ba shehe ba wallah, shinkafa. Dan neman katon banza, munafikin Allah. To Allah ka shiryar da mu. Don haka muna nan na game kayana, ina nan ina jiran gwamnatin da za ta ɗaure ni gidan yari har in mutu. Jama'a, bari mu yi addu'a ma biyun gudansu ya faru. Ko a hana ma Bello Yabo wa'azi, ko a ɗaure shi gidan yari har ya mutu. Me illa ciki? In an hana mini wa'azi na zan wa kenan? Na zan Imamu Ahmad bin Hanbali na wannan zamani. Ku saurara.
Ƙarshen rayuwar Imam Ahmad bin Hanbali an taka mai birki, ba wai wa'azi ɗaya ba, da karantarwa da fatawa, kai daidai da hulɗa da mutane, in bancin ƴaƴa ne na ciki ne, sai da gwamnati ta samu Imam Ahmad doka, ba a yadda ya koma hulɗa da kowa ba. Don haka in an ka bi maganar wannan katon banza munafikin Allah ɗan Daudu, an ka hana ma Bello Yabo wa'azi, na zan Imam Ahmad. Na zan Imam Ahmad bin Hanbali. Me illa ciki? In an ka ɗaure ni gidan yari, wane cikin malaman musulunci kun san an ka ɗaure gidan yari har ya mutu? Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Don haka in an ka ɗaure ni gidan yari har na mutu, na zan Sheikhul Islam, na zan Ibn Taymiyyah wannan zamani. Cikin biyun ga wa kake tsoron ka zama kai? To me illa? Me ya jawo shi waɗannan maganganun? Hasada. Allah ya ɗaukaka Bello Yabo, yana ce yana fama da jallabi. Haka nan za ka mutuwa, ɗan neman ƙaton banza munafikin Allah. Ɗan iska, ɗan daudon 'yan salafiya, ɗan iskan banza. Haka nan za ka mutuwa. Hasadan nan da ita za ka mutuwa. Hasada da ita za ka mutuwa. To shi a illat. Shi a hasadat. In ya zo gida ne, Bello Yabo mata ne ke saurare. Ɗalibansa Bello Yabo suke saurare. Duk garin Gusau da kewaye gaba ɗaya Zamfara Bello Yabo ake saurare. Shi ko nan ɗan masallacin nan da Yarima ya buɗe mai, dama babu albarka gare shi. Dama ɗebabbe albarka na Allah ya san ba na Allah ba ne. Maganar da ya ba ta ƙarawa gaba, wannan ma don ya jingina ta ga mai albarka ne Bello Yabo, shi yasa ta hita. Don Allah ku kun taɓa jin sunan wani ɗan iska Mai Kwano in bancin da ya taɓa Bello Yabo? To! Allah ya gafarta ma Bello Ardo Bello Wamakko, ya ce ba Mai Kwano bolla mai garwa. Dan neman na tallata shi ko? To na tallata shi, amma mugunyar talla. Don haka jama'a ku ji ta ga bakina, Mai Kwano munafuki ne. Ba komi cikin zuciyar Mai Kwano illa hasada. Maganar sunna, mu ba maganar sunna muka wa Mai Kwano, Mai Kwano ba wata sunna da yake yi. Duk mai sunna Najeriya wallahi bai kiyayya da Sani Umar Rijiyar Lemo. Bai kiyayya da Dr. Bashir Ali. Bai kiyayya da Mansur Sakkwato. Bai kiyayya da Abdullah Gadon Kaya. Kai na ji har su Asadus Sunna su a duk ba a riga duk an taɓo su. To kowa ya banni da shi, in dai Mai Kwano ne, na yi muku alkawarin wallahi sai na yi magani na Najeriya. To yanzu mu dawo ga maganar mu jama'a. Yanzu ya ɗauki takardun jabu ya tai da su Madina. Duk katobarar da Bello Yabo ya, jama'a, na taɓa zuwa ƙasashen waje ni laifi? Duk laifi na Najeriya nake yi, amma shi yanzu ya tai birnin manzon Allah, birni mai tsarki Madina da takardun jabo. Ku saurara, don haka da Turanci me ake kiran mutum ya yi takardun jabo? Forgery. Forgery laifi ne ga dokar Najeriya ko ba laifi ba ne? Meye hukuncin? Ku karanta penal code, meye hukuncin wanda ya forgery? 14 years imprisonment, ɗaure shekara 14. To in baka iya kamun ɓarawo, ɓarawo zai kama. In baka kai Bello Yabo gidan yari, Mai Kwano, ina ma alkawari ni sai na kai gidan yari. Don za mu tadda forgery da kai yi Madina. Jama'a, ya ɓata ma Najeriya suna ko bai ɓata ba? Madina fa, yanzu ga ɗan Najeriya an kamar da takardun jabo. Gare shi ta tsaya. Wani irin kunci yasa yanzu ɗaliban Najeriya ba za a kai kame musu bincike na kwakwab ba? To kaga duk shirgi da ba da Bello Yabo da nan cikin gida ne a bita, amma kai ƙasashen waje ka ka ɓata ma Najeriya suna. To da ni da kai guda sai ya kai guda gidan yari. In ba haka ne ba zan tadda case na forgery. Ka te Madina ka yi forgery, don haka in forgery ba laifi na ba za mu jiya. Dan neman katon banza. Allah dai ya ɗebe Mai Kwano albarka. Allah ya kaskanta Mai Kwano. Allah shi wadda halin Mai Kwano. Munafikin Allah dan makwaɗaiciya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.